Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin akan da ya batun buɗe bodar ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Benin gami da kuma ƙasar ta Najeriya. Tun bayan yau kwanaki 10 kenan tun bayan da ECOWAS ɗin ta bada umarnin a rage takunkumai tare kuma da buɗe bodocin iyakokin ƙasar ta Nijar da Benin da kuma ƙasar ta Najeriya, tare kuma da maidawa Nijar wutar lantarki da Najeriya ta datse tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga jamhuriyar Nijar, irin ci gaba da kuma nasarorin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samu tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, wanda ake tunanin cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ba zai iya ba, sai kuma ya fara ba wa makiya kunya. Yayin da makiya suka fara jin kunya abinda suke tunanin Abdurrahman Tchiani ba zai iya ba, sai su ga yana aiwatar da ma fiye da haka. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin da mu tsunduma gurin danar rahotannin, muna da so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Idan muka je jamhuriyar Nijar, kwanaki 10 bayan ECOWAS ta ɗage wa ƙasar takunkumai da suka biyo bayan juyin mulki, har ya zuwa yanzu hukumomin Nijar ɗin ba su ba da izinin buɗe iyakokin ƙasar da makwabtansu ba kamar Najeriya da Benin. Wannan lamarin dai ya jefa mazauna yankunan cikin damuwa. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 24 ga watan da ya shuɗe ne ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS ko kuma sai da yawo, ta shinye lokacin kangin da ta kakaba wa ƙasar, ciki har da na iyakokinta da ƙasar. To sai dai kuma bisa ga dukkan alamu murna ta koma ciki ga mazauna wasu yankunan ƙasar da ke kan iyakokin Najeriya ko kuma Benin, inda har yanzu ƙofofi suka kasance kulle. Na zanta da wasu mazauna na Birnin Konni, wani gari da ke da iyaka da tarayyar Najeriya, irin su Tasu Mai Kasa Tabalo, Nijar.
An ce an buɗe boda tsawon mako guda, an buɗe takunkumi. To mun ji ga haɗi, amma ba mu gani a ƙasa ba. A yau dai idan za ka ta Illela sai ka sabka ƙasa, wanda zai hito daga Illela zo Konni sai ya sabka ƙasa. Kenan ko inda an buɗa da kowa ya bi ta saman guduran ya wuce. Sun yi shiru shiru, muna son su yi magana, saboda maganar da aka faɗi majalita in ta tabbata gaskiya ne, amma yin shiru haka ba mu iya mu gane gaskiya.
Su ma dai direbobi da ke sufuri tsakanin ƙasashen biyu na tsokaci kamar haka.
Dole a sunana lokacin da an ka rufe inda aka gangarawa ƙasa, har yanzu nan da aka gangara ba a bi kwalta, a buɗe kwalta ba, dan dai ban gani ba ni dai, ko ba gaskiya ba, har yanzu ƙasa na aka bi.
Gaskiya dai mu gare mu ba a buɗe ba, dan koyaushe muna shiga, ni dai ban ga an buɗe ba. Daji ne ka zagaya yan bi yan tayi, kuma duk mafi yawan direbobin mu da na Illela da na Kwanne da na Sokoto daji muke bi. Tun lokacin da aka ce an buɗe har yanzu mu ga direba mai bi boda ba ya bai wuce. Mu dai ba mu gani ba, muna dai bi daji, muna gangara, muna taya, muna yi abincin mu mu dawo.
Tuni dai wasu daga cikin al'ummar suka soma nuna damuwarsu ga manufar sojojin da ke jagorancin ƙasar a dangane da wannan tsayin gwamin jakin da suka yi.
Abdulkadir nake. To, musamman abin da a wannan matsala ba. An ce muna takunkumi an hidda. Kuma bododi muka dibe an ce an buɗe, kuma ba mu gani ƙasa ba, saboda ba mu ga hanyoyi mutane ya kai da kawo ba. Ba a buɗe ba kenan. Faɗi na ɗaya an kai ga takarda, kuma manya sun ƙi magana. To mu talakawa a ana aka nuni da mu. Mu cika mu ko a aka so da mu.
A can ma ɓangaren iyakar Benin da ƙasar ta Nijar haka ne jama'a ke cikin wannan yanayin, sai dai kuma wasu 'yan ƙasar da yanzu haka ke zaune a ƙasar ta Benin na ba da irin tasu shawara ga abin da suka kira zaman doya da manja, in shi Abdulwahab, wani ɗan asalin ƙasar ta Nijar.
Ni ina nan Kwatano tun 1988. Mu gaskiya mu da ke nan ciki ba mu ba da goyon bayan ba Nijar ta buɗe, sai da in an zamana an tattauna.
To sai dai ga Malam Zubairu Abdurrahman, manazarci al'amuran yau da kullum, ya ce akwai buƙatar bin lamarin sannu a hankali kama a yanke duk wani hukunci a kai.
Ba wani al'amari wanda ya canza dangane da buɗe bodan nan. Mu abin da muke nazari shine watakila ko su hukumomin da suke tsare da bodan ba su samu takarda rubuce ba, umarni daga sama ta ɓangaren shi ainihin shugaban ƙasa na Nijeriya, tunda shi shugaban ƙasar Nijeriya kamar shugaba ne na ita kanta ƙungiyar ECOWAS. To nan umarni yana tasowa ne daga ƙungiyar.
Kwanaki kalilan ne bayan jinye takunkuman, tarayyar Najeriya ta sake jona wutar lantarkin da ta rucewa ƙasar, wacce kuma hukumomin suka karɓa da hannu biyu. To ila kulli hali dai harkokin kasuwanci na fuskantar ƙalubale a kan iyakokin, yayin da har yanzu jama'a daga ɓangarorin ke shige da fice ta barauniyar hanya, abin da ke tattare da hadarin gaske duba da barazanar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane.
Da Nijar ɗin bari mu tsallaka zuwa makwabciyarta Chadi kan batun siyasa.
Al'amura sun koma kamar da a N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, biyo bayan rikicin siyasa da ƙasar ta shiga a ciki da kuma ƙarshen mako. Shugaban riƙon ƙwarya na Chadi, Muhammad Idris Deby Itno, ya bayyana kansa a matsayin ɗan takarar neman shugabancin ƙasar a zaɓen da za a gudanar ranar 6 ga watan Mayu na wannan shekarar. Sanarwar tasa kuma na zuwa ne bayan kisan da aka yi wa ɗan adawar nan na ƙasar Yahaya Dillo, wanda kuma a halin yanzu an rushe ofishin jam'iyyarsa har ƙasa. Wakilinmu na Chadi, Abdulrazak Garba, wanda yanzu haka ke birnin N'Djamena, ya min ƙarin bayani kan yadda aka yi ni a ƙasar biyo bayan waɗannan al'amura da suka faru.
Yau Litinin komai ya kamkama, komai ya koma wajensa, kuma a matakan tsaro da aka ɗauka mai ƙarfi ma a cikin birnin abu ya ragu sosai. Kowa ya kama harkokinsa, kasuwanni suna ci yadda ya kamata, kuma ma'aikata ma sun tafi wuraren guraben ayyukansu, ɗalibai da malamai sun tafi makarantunsu, kuma a asibiti duk ana gudanar da komai da komai kamar yadda aka saba a cikin birnin, ba kamar kwanaki da suka gabata ba.
To Abdulrazak, kamar me mutane ke cewa ne game da wannan fitowa da shi shugaban ƙasa da ke kan kujera yanzu, wato Muhammad Debi kenan, ya yi na tsayawa takara a zaɓen da za a gudanar a watan Mayu?
To gaskiya wannan wato shi kansa ma game da al'amuran zaɓen al'umma sun yi mamaki matuƙa gaya, domin shi a harkokin gudanar da zaɓen ma a da can an ƙayyade cewa a watan Oktoba za a fara. To sai kwatsam al'umma suka samu kansu cikin sanarwa na hukumar zaɓe na NJ, wato inda take sanar da cewa za a komo da abin baya, wato za a gudanar da zaɓen a ranar wata a watan 5, ran 6 ga watan 5. To wannan ma shi ma ayar tambaya ne, me ya tirsasa wato hukumar zaɓe da ta komo da abun baya sosai da kimanin watanni 5 baya? To kaga abu ne na ayar tambaya wanda ba har yanzu dai al'ummar ƙasar Chad ba su iya sanin wato takamaimai abun da ya janyo wannan abun cikin gaggawa ba, duk da cewa dai bayanai na nuna cewa wato ƙasar ta Chad ta samu matsantawa ne kamar daga wasu manyan ƙasashe na waje cewa a gudanar da wannan cikin gaggawa. To kuma bacin an yi wannan kuma ƙasar ta Chadi ta fada cikin wani mummunan hali na yadda aka samu wani arangama tsakanin jami'an tsaro na gwamnati da kuma wasu magoya bayan jam'iyyar adawa ta Yaya Dillo, inda a gaskiya an mutu da dama sosai. Kuma washe garin wannan gurmun kuma Allah ya yi shi ma ya cika.
To kamar menene masana harkokin siyasa haka ke cewa ganin ana kwanaki da mutuwar jagoran adawa a Chadi, sai kuma gashi ya fito ya ayyana tsayawa takara?
Wallahi to masu nazari da fasarar al'amura suna nuna cewa wato wannan fitowa na wannan ranar da ya sanar, wato kamar ya kamata a ja ɗan lokaci ko da irin sati guda, domin a lokacin akwai al'umma da yawa wanda suke cikin alhini na rashin wannan shi bawan Allah da yake shugaba ne na jam'iyya babba a cikin ƙasar ta Chadi, yana da ɗimbin magoya baya, kuma wato yana da kuma dangi, kuma akwai masoya na fagen siyasa ma da yawa. Kuma wannan al'amari ya faru a tsakaninsa da jami'an tsaro na ƙasar ta Chadi. To ana ganin cewa da ya kamata ƙasar ta shiga alhini, duk da cewa dai kamar ana zargin cewa jam'iyyar tana da kurakurai da ta aikata na kasa da wannan zaune tsaye na wanda ya kawo dalilin mutuwar shi wannan shugaban ɗan adawa.
Abdulrazak, gashi ana cewa akwai jam'iyyu da kuma ƙungiyoyin siyasa har sama da 220 da suka fito suka mara masa baya. Shin ya kake ganin tasirin adawa a wannan lokacin kenan da jagoran 'yan adawa ya rasu, sannan kuma waɗannan jam'iyyun sun nuna suna tare da shi na kan mulki?
Eh, gaskiya wannan abu ne da shi ma ya janyo idon al'ummar ƙasa da kuma masu fasaran baki sosai, wato jam'iyyun da suke da adawa masu ƙarfi sosai kusan sun haɗe kansu da gwamnati. Kaga shi ma nan adawa ta ragu.
Wakilinmu na Chadi, Abdulrazak Garba kenan, wanda yanzu haka ke birnin N'Djamena. To da wannan ne kuma muke karkare rahotannin namu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook. Amma dai muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma shafinmu na YouTube domin ci gaba da sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku akai-akai.
Sai dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, har yanzu dai ya ce cewa Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi kunnen uwar shegu, bai dai ji daga gare su ba akan batun dawo cikin ƙungiyar. Sai dai kuma yanzu dai ƙasar ta Faransa ita ma dai ta nuna takaicinta akan cewa dalilin da ya sa har yanzu dai Nijar da Mali da Burkina Faso ba su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS din ba. Sai dai kuma.
Har yanzu dubbanin al'umma 'yan Nijar suna tunanin cewa fa tabbas kamar fa idan aka bari aka buɗe bodar Nijar da Benin, za a iya safarar muggan makamai ta ruwa ta hanyar Kwatano, inda za a shigo da su jamhuriyar Nijar domin gudanar da ta'asa a Nijar, ko kuma za a ci gaba da ba 'yan ta'adda wannan makamai, waɗanda kuma har yanzu dai an san cewa akwai takun tsaka da kuma dangantaka mai tsami tsakanin Faransa da kuma jamhuriyar Nijar, domin har yanzu da ita Faransa bata ƙi ma ce ta mutu ba, ko kuma bata ma ƙi ce 'yan Nijar su yi wa mulkin soji bori su ce cewa su san fa sai mulkin dimokuraɗiyya suke so ba. Sai dai kuma fa 'yan Nijar sun ce cewa har abadan abadina babu su babu mulkin dimokuraɗiyya, sun fi so kawai idan wannan sojan ya gama wannan sojan ya karɓa, ya zama kawai kamar sarauta. Sai dai kuma wasu a Nijar ɗin sun ce fa gaskiya mulkin dangwale shine mulkin yanci, domin duk shugaban da bai muku adalci ba, idan lokacin zaɓe ya zo kuna da yancin zaɓen sa. Sai dai wasu kuma sun ce cewa ba to ai zaɓen ma babu abin da yake tsinanawa, domin matuƙar idan shugabanni suka ware wanda suke so, to ku talaka ko kun zaɓa ko ba su zaɓa ba, su sun san hanyoyin da za su bi su yi munamuna su juya ƙuri'un ya koma kan waɗanda ba kwa so, waɗanda ba ku zaɓa ba, kuma ɗauka alafta muku, sannan shi kuma zai ci gaba da cin zarafin ku. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa fa tabbas gwara fa mulkin soji, tunda su da bindiga ake kwata, duk wanda ya zo ya ce ba zai yi kyakkyawa a ƙasa ba, to ƴan wansa ne sojoji za su fito da bindigu su yaƙe shi, in ma ta kama a kashe shi, ya mafi kwanciyar hankali. Kuma dole sai an samu haɗin kan sojoji kafin nan sojoji suke iya gudanar da mulki a ƙasa. Amma mulkin dimokuraɗiyya na fararen hula, ko da ko babu haɗin kai, matuƙar kuɗi zai dinga shiga yana zagayawa, to fa su tsaf za su yi mulkin su cikin kwanciyar hankali, talaka kuma su ci ubansu.